Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa game da basu dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin na Siyasar Mu a Yau kan bankaɗo muhimman batutuwa game da gayyato muku masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana akan harkokin tsaro da tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Yau ma kamar kullum suna na Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau shirin ya karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz MON, wanda yake a dattijon ɗan kasuwa ne kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Kafin mu je ga dakta, inda za mu tattauna da shi ta manhajar Skype, amma kafin mu je gare shi bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Da zarar mun da shirin sai da sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kamar yadda na shaida muku cewa shirin ya karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz, wanda yake mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum ne, wanda dattijo ne wadda suka ga jiya suka ga yau kuma gashi ana damawa da su. Hakanan kuma ɗan kasuwa ne kuma masani ne akan tattalin arziki. Dr. Bature Abdulaziz ya yi tafiya ƙasashen duniya daban-daban, inda ya yi hurɗa da mutane daban-daban a faɗin ƙasar nan. Ba na tunanin akwai wata jihar da dakta bai sa kafarsa ba, ko ta hanyar mu'amala ko ta ci gaban ƙasa ko ta kasuwanci da dai sauransu. Bari mu je ga Dr. Bature Abdulaziz kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam.
To, dakta, muna yi maka barka da rana tare da fatan an wuni cikin ƙoshin lafiya.
Nema ina maka ina wa Kaftan TV da shauran ma'aikatanta barka da rana.
Na'am, to masha Allah. Ha mu fara da karin kumallo ta cikin shirin da taron da ake yi a jihar Kaduna tare da wato tsofaffin ministoci da kuma ministoci da suke a kai yanzu da kuma wasu ƙungiyoyin arewacin Najeriya da gwamnoni da dai makamantansu, domin wato a zakulo wato irin nasarori da su da rawar da suka taka su waɗannan ministoci da kuma irin matsaloli da suka dabaibaye arewacin Najeriya da hanyar da bi a zakulo su. Shin dakta, ya yake ya kalli wannan taro da aka yi da kuma irin tasirinsa?
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato wannan taro taro ne mai muhimmanci kuma taro ne mai alheri, kuma babu shakka na ji a jiya wato ministocin da suka fito kusan daga arewa ko kuma ministoci dai sun fito sun yi bayanin ayyukan da suka yi ko suke yi, kuma kowanne ka je bayaninsa za ka je bayanin raɗau. Amma kuma an ce masu tambayoyi, masu neman ƙarin bayani akan bayanin da ministoci suka yi, su kuma yau za su yi nasu tambayoyin. To abin da muke roƙon Allah kuma muna roƙon mutane masu halartar wancan taro, in an tashi bayyana, ba taro ne na hamayya ba, taro ne wanda opportunity ne mu a nan arewacin Najeriya, ko dama ce mu a nan arewacin Najeriya da aka samu wacce za a baje koli abin da muka ji daɗi da abin da bamu ji daɗi ba. To muna roƙon Allah da sauran waɗanda suka wakilci arewa sai fito su gaya shugaban ƙasa gaskiya. Mutane suna jin daɗin shugabancin Tinubu, Saboda rashin tashin hankali, rashin kuma sauraron shawara an bashi da shauran abubuwa. Amma a fito a gaya ma gaskiya, mu Arewa ba wani ƙarfin da za mu bashi. Shakka babu, idan ya zama na cewar aka sami faɗuwar Arewa, faɗuwar Arewa suna da yawa, amma ƙwaya biyu: tsaro da aikin gona. Guda biyun nan su ne muhimmai. Akwai shaura su poverty, sai mai a to ai arziki da wadatawa, wannan Allah ne mai wadata kowa da kowa. Amma dai wannan tsaro da aikin gona suna da very important, wato suna da mahimmanci fiye da komai. Domin aikin gona da za a yi bayani, tunda ministan aikin gona shi ma na ji, a duk wani arzikin da ake so a samu birni da ƙauye, to ba kamar aikin gona. A same shi kowa da kowa yana da shi a kowane lungu na ƙasar nan, ba kamar aikin gona. To muna kira ga wayannan wa'anda za su gabatar da takardu ko wayanda za su yi bayani na ƙwarai, a taƙaice a kula sosai, ba wani fadanci a wurinmu. Sarki, ina nufin shugaban ƙasa, in Allah ya yarda zai sake zama shugaba karo na biyu, amma da sharaɗi, shakka babu, sai Arewan nan duk abubuwan da aka yi mata alkawari an cika. Idan ba a cika ba, to komai fa zai iya zama ba yanda aka san shi ba. Domin kullum muna kiran mutane su fita daga siyasar rashin kishin ƙasa, rashin aƙida. Kana cikinta, matarka za ta je ta ce, "Nawa aka baki? An baki taliya? Dan ba da taliyar da nawa aka baki?" Ka fita da wannan. ‘Yarka za ta je ko ɗanka zai je, ko kai ka da kanka ka je a baka wani abu, ɗan abin da aka baka ka sai da ‘yancinka nan take, baka da ‘yanci, sai dai kuma ka dawo a zo ka shekara 4 kana Allah ya isa, Allah ya tsine. To ai ƙuri'arka ita ce komai da komai wurin ɗan siyasa. Da ka ce ba za ka jefa masa ƙuri'a ba, gwara ma ka ce ma Allah ya isa. Shi a ganin sa ya san in ka jefa ƙuri'a ya tsallake, to ruwa ta sha. Saboda haka muna kira ga mutane a kula da kyau, da mu da kanmu talakawa da iyalinmu. A taƙaice mu dinga dubawa, mu dinga sanin meye zai amfani matasanmu a gobe. Tun daga yau ma, me zai amfani matasanmu yau da gobe da jibinsu. A taƙaice mu kawo sabuwar tsari da sabon rayuwa. Kana gani matarka ta zo tana murna, ya wa kika jefa? Ta ce, "A ni dai da aka bani wannan ban ma san wa na jefawa ba, ni dai sun ce in dangwala, ni kuma na dangwala." To mu ma da kanmu, a gidajenmu, a iyalinmu, a 'ya'yanmu, sai mun yaƙi wannan abu. Saboda haka ina kira ga mahalarta wannan taro, ɓangaren aikin gona, a ku yi kyakkyawan bayani a kai, domin aikin gona fa an kayar mana da shi warwar, ko kuma za a kayar da shi warwar. Lallai idan ba a yi wani abu a kai ba, wannan taro zai zama bai yi amfani ba, wannan taro zai zama gwara ma babu da shi, idan ba ku ceto halin da aikin gona yake ciki ba. Har da dai za mu zo kan maganar aikin gonar, wannan muna magana akan wakilai da suka wakilci Arewa. To Arewa ta faɗa rami. Waɗanda kuke halartar wannan taro, da ministocin ainihin, da ministocin, da gwamnonin, da kuma ainihin masu sanya takardu, waɗanda suke da bakin faɗa a ji, to babu abin da za ku yi illa ku ceto Arewa daga abin nan guda biyu. A tsaro wannan, ku yi ƙoƙarin gwamnati ta ƙara, duk da dama yau gaba ɗaya hira ta tsaro da aikin gona ne. Tsaro, ku yi ƙoƙarin gwamnati ta ƙara. Ni a ganina a dai ƙara gaya wa gwamnati, lalle ne suna ƙoƙari, amma ga ƙoƙarin da ake yi a ƙara da kayan aiki da kayan yaƙi da alheri wa'anda suke zuwa dajin nan ake yi abu. Misali, inda zai zama na cewar ma Duk da aka yi wata daga, aka yi wata daga, kamar yaran nan 'yan bal da suka zo, mai girma shugaban ƙasa ya ba su 100,000 dala. Wannan daidai fa shugaban ƙasa yi, amma wayanda ba su san me ake ciki ba sai ka ga sun zo suna maganganu saboda su ba su san me duniya take ciki ba. To a taƙaice dai mu koma kan wannan wakilai namu. Wannan dama ce aka bayar a awa shekara 2 da aka yi cewar ina kuka ga ya yi daidai, ina kuka bai daidai ba. To in kuka yi shiru kuka ce daidai aka yi, to kun fa sake nutsa arewa. Kuma nutsa wannan da za a yi za ta ba wanda ya yi mulki a yanzu, za ta ba shi dama ya sake dawowa ya mulki. Kamar a da an nutsa ka iya gwiwa, iya gwiwa, baka faɗa an nutsa ka iya gwiwa ba, kuma ka zo a wajen bayanin da ya kamata ka ce ni fa har yanzu iyaka gwiwa nake jin gwamnati nan ko, amma abin da yasa nake jin ta, muna son wutar lantarkin mu ta zama daidai, muna son aikin gonar mu ya dawo ya fi da daidai, muna son hanyoyin mu su dawo su fi da daidai, muna son ainihin wato a wuraren mu da aka fara tono mai na fetur a tabbatar an ci gaba da su, muna son mu ga gas ɗinmu ga har ya zo ya wuce Katsina ma ana shawara yadda zai wuce Nijar ya tafi Turai. Muna son mu ji wannan ko muna son mu ji Ajaokutan nan in an aka kashe duk yanzu kuɗin nan da za a ranto biliyan 21, wallahi Allah inda za a kashewa Ajaokuta wannan kuɗin kuma ta dawo aiki, ka gani ko tun ina saurayi ma bana rawa, amma wallahi ne za wannan kuɗi za a kawo a ba za a kawo a kashe shi Ajaokuta, Ajaokuta ta dawo aikin da za ta yi, aikin da take yi kamar da. Ka gani na ga ma ina saurayi ma ban rawa ba ko, to a yanzu ina zo wallahi zan je in rawa saboda dawo da Ajaokutan nan. Saboda Ajaokuta na tabbata kuɗin da za ta ba Najeriya a idan mai ya ba da kashi biyu cikin ciki biyu, na tabbata Ajaokuta za ta ba da kashi ɗaya na arzikin ƙasar nan. Na tabbata Ajaokuta za ta ba da ma 40% in aka, domin duk wani a Ajaokuta akwai shi, komai komai ake yi a duniya da ƙarfe ba Ajaokuta akwai shi. Yanda mai yake da fanni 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 in an tono shi, to haka kuma ƙasar Ajaokuta take da kowane irin fanni. To shi railway ɗin nan da ake cewa railway za ta zo Kano, jirgi irin mai saurin nan, sau da yawa in muka je Turai, da ka shiga jirgin sama kafin ka je airport ɗin ma jirgi ta jirgin sama yake galibin airport ɗin jiragen ƙasa a cikin gari suke. Da ka shiga subway, rami irin na ƙasa, nan da nan zaka je tashar duk da kake so, duk garin da kake so zaka zaki abu. To ya zama irin wannan jirage wanda zaka ga yana gudu 300, 300. Motar Kano take gudu, Abdul, motar Kano
Muna tare, dakta.
Eh, nace motar ka nawa take gudu? Wannan jirgin kasa 300 kilomita yake gudu a awa ɗaya, kuma akwai ma wanda ya fi wannan. To kaga dan me zaka shiga jirgin sama?
Gaskiya
ai ya zama ɓata lokaci, domin awannin da za su ɗauke ka je airport su za su ɗauke ka kaje ka ci rabin tafiya a jirgin ƙasa. To muna son irin wannan jirage a kawo mana su, ba a ta faɗa a rediyo ko a jaridu ba. Ilimi, kiwon lafiya, ya zama in kun je ku masu wayan nan bakin faɗa a wannan taro, ku fito ku yi bayani, kuma ku yi bayanin cewar kuna son wani gefe da za a kafa doka da oda abeban da suke wargaza ƙasa, ko da ba a ce sai an kafa akan komai ba, amma a zaɓi abu muhimmai guda uku, guda huɗu, guda biyar, guda bakwai, waɗanda yake ko da ma abubuwan da suke constitution ɗin Najeriya sun kai 100, to wanda suke yamutsa ƙasar nan, wanda suke yamutsa ƙasar nan ba su fi 10 ba, ba su fi 10. To 10 a tsame su, a tabbatar an musu tsari mai ƙarfi mai kyau, kowa ya taɓa a taɓa shi, kowa ya ɓata a taɓa shi. Kaga cin hanci ce ne ɗaya ko?
Ɗaya.
Kaga rubda ciki akan dukiya ko? A ka zo ka tarar da abu ina daidai waje yana daidai, maimakon ka kai alkawari a yaƙin neman zaɓe za ka ci da shi gaba ka kada shi. Kaga uku kenan ko? To suna nan da ba ɗaya ba, biyu ba, uku ba, huɗu ba, biyar. A taƙaice ya zama na a ware kaman 10, a yi musu kwaskwarima, a sa musu ƙarfi, kowa ya san an sa musu ƙarfi, wanda ya taka wannan doka za a taka shi. Irin wannan.
Ita ce shawarwarin da ta dawo da Arewa daidai. Amma ba zagin 'yan siyasa nake ba, kawai daidai faɗar ra'ayina nake. Kuma Najeriya is free country, you can say anything, in dai ba za ka iya cewa komai in dai ba wani za ka zaga ko ba wani za ka ɓatawa ba, ko ba haka ba. To galibi irin wayannan wurare, 'yan siyasa ya wa yara ƙwaya, ya ɓata 'ya'yan mutane, irin duk irin wayannan dokokin. To in ka ce a kafa dokoki irin waɗannan, su wayanda suke zama shugabanni a ƙasa, in ka kaman ka tona musu asiri, ko kuma kaman hanyar da suke bi su sami yadda ransu yake so. In ka ƙwaya 10 kawai za ka zaɓa a kafa dokoki tsaurara a kansu, wallahi Najeriya, ba ma Arewa ba, Najeriya za ta dawo daidai. To amma da yake su wannan shine business din, wannan shine, in ka cire wannan 10 sai ka ce mutum ya zo ya tsaya a siyasa ma ce shi ba zai zo ba, saboda hanyoyin samun kuɗi an tattoshe su. Saboda haka muna kira ga waɗannan wakilai na Arewa, ku zama kyawawan ambassadors, ku zama kyawawan wakilai, kuma ku yi wa Arewa ƙoƙari, ku fito ku faɗi gaskiya. Sannan wannan ya sunansu, ministoci da masu taimaka shugaban ƙasa, in sun je ce eh, mun zauna da Arewa, saboda haka mutanen Arewa sun ce wa'annan kai suke so shugaban ƙasa, kai za su zaɓa, amma sun ce ga kunshin maganganunsu da wa'annan ake so sai an ga sun an warware su, amma sun tabbatar mana har sun rantse cewar wallahi kai za a zaɓa shugaban ƙasa, amma ga aikin da yake a gaban ka. Na'am.
Na to wannan haka yake. Mu waiwaya baya mu kalli kalaman tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, inda ya zargi gwamnatin tarayya, musamman ma shi shugaban kasa, da karkatar da ayyuka, wato da fifita yankin, wato musamman yankin kudancin ƙasar nan, musamman yankin da shi shugaban ƙasar ya fito, wato a kudu maso yamma, wato inda shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso yake cewa an yi watsi da arewacin Najeriya, babu wasu ayyukan ci gaba, duk ayyuka an karkata su zuwa yankin Yarbawa. Shin a kuma gefe guda, a jiya an ji shugaban gwamnonin arewacin Najeriya, gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ya ce shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a cikin shekara 2 ya cika duk alkawuran da ya wa 'yan Najeriya. Shin me dakta zai iya cewa?
Ana tono mai a Gombe yanzu, an kafa matatan mai a Gombe. Ana iska gas, an kawo pipe na iska gas yanzu a Kano, an koma ana aikin Ajaokuta, an kawo railway Kano, duk wayannan abin an yi. Saboda haka kar mu yaudari kanmu saboda muna kan mulki ya zama ba faɗi gaskiya ba. Idan an ai wannan abun a ce wani ya karkatar da abu, amma fa ni masoyin Tinubu ne. In kana neman masoyin Tinubu, number one ni ne, amma ni fa zan faɗi gaskiya da fahimta ta da sani na da wanda duk zai saurare ni a rediyon nan ya ji cewar in ya ga fahimta ta ta yi daidai ta sai ɗauka, in ya ga ba ta yi ba ya yi gyara ko yi mun addu'a Allah ya shirye ni. Ai wannan abun da aka ce wani yana karkatar da wani abu ya koma shi gefen su, an taɓa shugaban ƙasa lokacin da ya hau ina aiki hawansa na farko, ina yin haka dai kamar mai daidai kamar mai rashin daidai, ashe mai rashin daidai ne. Wallahi sai da aka sake zaɓarsa karo na biyu, Alhaji, duk kuɗin da ake cewa waɗansu kuɗin na gyaran lantarki, waɗansu kuɗin na aikin hanyoyi, waɗansu kuɗin na abu, Alhaji, gurin su ya karkata ya mai da kuɗin gurin su ya mayar. Yanzu in ka je jihohin Yarabawa na wancan shugaban fa, in ka je jihohin Yarabawa yanzu abu da yawa, kasan kasuwar sun ga international market ce, duk abin da ake dan adam yake amfani ina Singa. Amma in ka je jihohin Yarabawa yanzu abu da yawa da za a kawo shi da daga waje ko daga wani waje, in ka duba sai ka ga maidin din Ondo, Oyo, Ogun, waye, duk haka za ka gansu. Ma'ana ya karkata tsarin masana'antu irin na zamani na Turai, a yi hanyoyin mota, a yi hanyoyin jirgin ƙasa mai kawo kaya ko ya ɗauki kaya, a yi hanyoyin ruwa, a yi hanyoyin wutar lantarki, Blue Line ɗin nan wanda kake cewa a ce wai an ware kuɗi biliyoyi har yanzu lantarki bai zo ba. To wannan bawan Allah da ya shekara 8 ɗin nan da ya ware can ya karkata su. Lokacin da ya zama shugaban ƙasa, wancan bawan Allah a wannan na Suleiman Wali shine ambasadan China, babu kaifin tsaye babu na zaune, yana hawa ko wata 6 bai ba, gabaki ɗaya Ya cire Suleiman, ya cire Wali, ɗan siyasa ne yanzu fa na PDP, ya cire shi daga kan ambassador, ya ɗauko ambassador garin su ya sa. Duk wani arziki da Canawa za su zo su yi a ƙasar nan, to mafi ƙarfinsa ina wayannan jihohi nasu. Abu ne wanda yake an taɓa yi. Ni a gani na, dan an yi wa shugaban ƙasa tuni, kar fa a yi irin wancan, ina ganin ba laifi ba ne. In ya fara, to mu abin da muke so, kaga misali Buhari, ko ka zagi Buhari ta wani wajen, ko za ka zo ka yabe shi ta wani wajen. Kaga Buhari a taƙaice, wato wanda yake tare ma da shi yau da kullum, bai dai zama shugaba, shi kawai gani yake duk ɗan Najeriya nasa ne. Kaji ya ce shi na kowa ne, ko baka ji ba? Ya ce shi na kowa ne, kuma yana ce ni Ko magana ce wacce ƙasa gaba ɗaya ƙasar a ransa.
ba na kowa ba ne.
To su mutanen kudu ba haka suke ba, wallahi tallahi. Kaji na gaya ma wancan zancen da gwamnan Gombe ya faɗa, ni ba na zagin shugabanni kuma ba na ɓata su. Fahimtarsa ce da yake shi yanzu a kan mulki yake, amma zahirin zance duk abubuwan da aka ce za a yi, ni wanda kawai ma na ga an ba da ƙoƙari a kansa tsaro, abin ne fi ƙarfin a ƙasar gaba ɗaya, ake ta kuma su addu'a sai meye, in Allah da Allah zai kawo abu. Amma maganar a ce wani ya fito ce ai duk abin da ake so a yi an yi, ni dai in ba tsaro ba, ba abin da zan yaba. Kuma kun ba tsaro ba, a kawai abin da zan yaba sai dai Tinubu zan yabawa saboda jin shawararsa da kuma ƙoƙarin ya ga in ya aka gama gaskiya yana ji, ni shi kawai shi zan yabawa. Kawai dai yanda yabona zai fita daga gare shi, idan ya zama duk arewa ba mu amfana da abeban nan da aka yi a yaƙin neman zaɓe ba, to ni dai sai dai in ba ku yabe shi, amma ni dai ba zan yabe shi ba. Ina kira dai gare shi ya gyara wa arewa, mutuƙar ya gyara wa arewa shi muke so. Tinubu muke so, amma ya gyara arewa, amma mun fi son arewa. Na'am.
Na to wannan haka yake. A duk da ma dai a cikin jawabanka da suka an gabata ka dan taɓa batun maganar tsaro, bari mu kalli tsaron karan kansa. Idan muka kalli dukkanin ministocin tsaro a jiya, su ma sun halarci wannan taro da ake na abin shafi arewacin Najeriya a jihar Kaduna, wato shi babban ministan tsaro, wato Badaru Abubakar, da tsohon gwamnan jihar Jigawa, da kuma shi Bello Matawalle daga jihar Zamfara wanda ke tsohon ministan tsaro, wato a ƙaramin ministan tsaro. Idan aka kalli waɗannan ministoci zuwa yanzu, me dakta zai iya gani? Duk da ma dai a cikin satin nan ne aka buga aka wallafa wani labarin cewar 'yan bindiga sun yanka kusan mutane 38 a jihar Zamfara saboda kasa biyan kuɗin fansa a cikin mutane 55 da suka kwasa daga wata wato karamar hukuma. Shin ya dakta yake ganin taka rawar ganin waɗannan ministoci a yankin arewacin Najeriya, musamman ta fuskacin tsaro?
To, a mai girma Badaru, mai girma Matawalle a ƙaramin minista, mai girma Nuhu Ribadu da sauran sojoji, ina yi muku jinjina, jinjina ƙwarai da gaske a irin gudunmawa da ƙoƙarin da ake yi. A so da yawa za ka ga mutane wani ko ca aka ya je ya zauna, ana jin motsi a maƙotansa, amma ya je ya zauna a ƙofar gate shi da mai gadi, wallahi ba zai iya zuwa ba. Amma zai zama mutum bai da baki sai soke-soke, sai zage-zage, kuma in ka kira shi kace me yasa, mace hujja gare shi ta wannan, zaka ji bai da hujja. A taƙaice ni a gani na jami'an tsaro suna rawar gani. Wannan fitinar da kake ji da gani, akwai fitinar da sace-sacen nan, kashe-kashen nan, akwai fitinar da su masu yin ta suke don neman abinci, amma kuma akwai waɗanda suke leading ɗin abin, ƙanana ba za su sani ba a cikinsu, suke leading ɗin abin. Wutar cinno ta ake yi a daga ƙasashen waje ɓangare daban-daban, akan cewar policy ne na mutanen ko kuma ra'ayi ne na Turai. A taƙaice duk ƙasar da take ake jin sunanta, a shigo cikinta a wargaza ta da matsala, a wargaza ta da fitina. Ai su yadda 'yan ta'adda suka ɗauki wasu lokuta a shekaru baya da suka wuce, an da an bar ƙasar haka sakaka, da yanzu ƙasar ta zama kamar Sudan ɗin nan, rabi ta gwamnati, rabi ta 'yan tawaye. To amma yanzu ka ga gwargwadon iko, ina jin wani daga cikin jami'an tsaron ko mai girma minista ne ina bayani irin cewa wuraren da ake noma a yanzu ba ƙwato duka ba, amma dai an ƙwato da yawa. Wuraren da ake da ba a iya bi a wuce, ba ƙwato duka ba, amma an ƙwato da yawa. Kuma wutar irin wannan yaƙin, ba yaƙi in ba yaƙin irin kamar na basasa ba, yaƙi gaba da gaba kamar irin wanda aka yi na Igbo, na Biafra, to irinsa ne yaƙin yakan ƙare in wani ya fi wani ƙarfi. To lokacin Najeriya ta fi su sojojin yin Biafra ƙarfi, kaga aka yi aka gama a kusan shekara 3. Amma yaƙi irin wannan na sari ka noƙe, to ai yaƙi ne na munafunci, yaƙi ne wanda yake shi tsarinsa daban yake, kuma yaƙi ne wanda yake kake ganin ko ina an ciccinna shi, kuma ina kuma yinsa ake. Su wayannan da aka yanka mutum 30 da wani abu, aka ce saboda ba biya kuɗin fansa ba, ba haka ba, ba dan ba a biya kuɗin fansa ba ne. Abin da ba a biya ba, wato su mutanen da aka yi shiri da su cewar kuɗin da suke so su zo su karɓa, su zo su karɓa, sojoji suka yi ma manyansu da shauran waɗansu rundunarsu, aka yi musu kwanton ɓauna a hanya, gaba ɗaya aka kashe su, kuma aka kama na kamawa. To shauran wanda suka tsare wanda aka kama ɗin shine su kuma tunda an musu wancan, bari su kuma su rama mutanen, su yanka su don su musguna, don a ji duk a duniya cewa ga abin da aka yi. Aka ga 'yan ta'adda da wuya su kashe, da wuya su yanka na hannunsu fiye da 10 ma, da wuya ko biyar ma baka taɓa jin ba sun yi, sai dai in gardama ce ta taso ko sun niyyar gudu su harbe su. Amma da wuya ka ji a wurin su property ne, a wurin su jama'a a ce a kayanka property, shanunsu ne a wajen su, a jama'a. Ya haƙuri, Hausa ta kusa ta zarge su. A wurin su wannan yawan jama'a kamar dukiyarsu ce. Ba yadda za a yi kana da shanu 50 ka yanka 36 ba da dalili. Yadda suka yanka mutanen nan, yankawa suka yi ta ramuwar gayya. Kuma a taƙaice watakila sakamakon abin su kuma zai zo ya same su. Kawai ni a nan shawarar da nake bayarwa kullum, ka ce ai shirin dakta nan kullum sai ta zagayawa waje ɗaya. To inda ɓanna take nake zagayawa nake fita daga cikinta. Gwamnan wannan jiha ina cewa su wallahi ba za su shirya da 'yan ta'adda ba, su wallahi ba za su yi abin nan. Yanzu inda a ce da irin wannan shirin tun a baya, wata 6 baya, sa yanka wannan mutum 36. Yanzu ka ji 'yan ta'adda suna yanka mutane ko guda biyar ma a Kaduna State? Ba sa yi. Ka gani, ba sa yi. Saboda haka ni a wajena ba jarumtaka ba ce wani gwamna ce shi wallahi kaza kaza kaza. Inda mutum zai zama kama Itno, ka san Itno?
Na'am.
Shugaban Chad wanda ya rasu. To shi shugaban Chad wanda ya rasu, duk wajen da ake daga ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, shiga yake a tafi da shi. Duk tsawon mulkin nan da ya, duk inda ba in ko Congo ba ta kai ƙasar Chadi yawan 'yan tawaye a daji ba. Amma duk inda za aka tada wata ƙura, shekarun nan da ya kan mulki wajen 10, a taƙaice shi yake zuwa ya ɗamara a tafi da shi. To duk wayannan masu cewa su ba za su sulhunta ba, ko ca kai in sojojin za su taho, su zo su raka su bakin daji, daga bakin daji su dawo, wallahi ba za su je ba. Ko ca za ka yi su sa 'ya'yansu guda biyu don a tabbatar aikin nan ana yi ko ba a yi, wallahi ba za su je ba. Saboda haka wanda duk ya ce, ni a ganina, wanda duk yake cewa ba zai sulhunta ba, ni a ganina ƙara jawo wa jama'arsa bala'i da rashin kwanciyar hankali da tashin hankali da hasara, da hasarar rayuka da rashin zaman lafiya yake jawo wa mutanensa. Domin ni dai kai haƙuri in kai misali da Kaduna. Yanzu Kaduna wurare da yawa a ɗakunan suke kwana, a gidajen suke kwana. Amma yanzu irin wuraren da mutum zai ce wallahi ni ba zan sulhu ba, mutanensa fa sai ka ji ƙauye 200, 300 sun watse sun bar ƙauyen. To ai ba ka ga wannan, inda an yi sulhu watakila za a samu sauƙin, ko ba a samu duka ba. To yaƙi irin wannan ko rigima irin ta ƙasa ba ƙarewa take rana ɗaya ba. Kawai dai in an yi sa'a ana samun sauƙinta, ana samun sauƙinta, ana danna ta, ana danna ta, aka yi sa'a har a danna ta can ƙas gaba ɗaya, 'yan ta'addar su dawo cikin jama'a, a saje da jama'a, a ci gaba da zaman lafiya. Amma in ja in ja za a yi, ai wuta in dai da masu hura ta, masu sawo, masu iza ta, masu sawo itace, in ta yi ƙas, to ai ba za ta mutu ba, za ta yi ta yi, ba za ta mutu ba. Saboda haka muna kira ga Masu jajircewa su ce su sai su ba za su yi sulhu ba, su ba za su. Amerika ce mai faɗan wannan, ƙarya suke, kuma ƙarya suke, suna nan suna ta sulhu da shauran wuraren da suka ga za su kawo musu ɓanna ta tattalin arziki ko ɓannan rayuka, suna nan suna sulhu da mutane. Na'am.
Na'am, to wannan haka yake, dakta, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa taka da kake ba mu a daidai lokaci. Dakta, bari mu leƙa wato ɓangaren gona, wanda shi ma ministan gona yana cikin waɗanda suka halarci wannan taro. Shin ya dakta ya kalli takarwar shi ministan wato ayyukan gona a daidai wannan lokaci?
To ni a gani na ministan ayyukan gona ya yi abin da zai yi. Ya yi kuma yana abin da zai yi, amma ka san remote control na talabijin, ka san shi aiko? Eh? Ka san remote control na talabijin? In ba a danna shi ba, in za ka ajiye shi shekara 20 zai Zai danna kansa.
Bai zai yi ba.
Eh? To matsalar da ake samu ba, muna gaida mai girma shugaban ƙasa, kuma muna son sa, muna ƙaunarsa, kuma na gaya ma duk in ya gyaggyara shi za mu sake zaɓa. Amma Alhaji, kaga budget ɗin fa da ya wuce, budget ɗin da ya wuce, abin da ake ba ma'aikatar aikin gona, ina jin kusan uku aka raba aka ba su kashi ɗaya, kuma daidai sanda aikin gona yake tashe a ainihin arewacin Najeriya. Banda wannan, ka gani, ban ce ba a ba da taki ba, amma takin da aka bayar a lokacin da ake bayarwa, duk wurin da fa ake ba da buhu 100, mutum 600 su je su karɓi irin wannan kayan aikin gona masu subsidy, wurin da duk ake ba da 100, an dawo da kyar ake ba da 100 ko 150 a irin wannan waje da ake zuwa ana karɓar abu. Kuma tun ana yin wannan ce rani ba a yi ba, na damuna ba a yi ba, amma an yi, an zaɓi 'yan mutane ƙalilan an musu, ba kamar yadda suka karɓi aikin ba a yadda tsarin aiki yake. Muna musu godiya ƙwarai, suna iyakar abin da za su iya, amma fa a tuna aikin gona arewa da ake cewa poverty ko ake cewa yunwa ko ake cewa talauci da ko yunwa, ƙarya ne, 'yan kudu ne suke faɗa, 'yan kudu ne suke faɗa. Mu a nan arewa komai ƙanƙanta gyara kake ji da gani, insha Allahu rabbi, bayan sun yi harvesting, girbi kenan, a watan 11 misali, sukan kai watan kusan 5 ko 6 a taƙaice da abinci a wannan gidan. In babu a nan gidan, akwai a gidan maƙota, kuma suna taimaka juna. Kuma ka ji an ce ai arewa ai jahilci, ƙarya suke, ƙarya suka ne kawai irin na ɓangaranci. Bari in gaya maka ya yanzu Abdul, a gidan naka, a gidan ƴan uwanka manyan da ƙanana kaka, to bari ni ne misalin da kaina. Abdul, bari ne misalin da kaina a gidana nan da ko in aka ce ɗan university a unguwan nan ma sai mun tafi nema a wani gida ɗan university yake. Amma a gidana nan yanzu da ɗan university sun fi 10, maza da mata. Ko maza da mata waɗansu duk ma yi masters akan suna kar ka ma kasuwanci ne, ba aiki za su yi ba. Kuma a da in ka ji an ce malami a unguwarku, sai malam sai ka alaramma, sai ka zage unguwarku, baka samu alaramma uku ko huɗu ko biyar ba, ko baka samu ka. Amma yanzu a gidana ma nan, aladin kaka ce da da ka, to a gidana ma nan yanzu in da ɗauro yaro da babba ko suka sake Qur'ani, suka wani ma suka haddace sun fi 10. Ka gani? Ka gani? Saboda haka mu nan muna da arziki, muna da ilimi, ko da sun fi mu ilimin zamani, ai yanzu mu ma mun koro, muna iyaka abin da za mu iya yi. Saboda haka ina kira ga ministan aikin gona, domin zancen aikin gona ne ya sa maka shiga haka. To ina kira ga ministan aikin gona, ba kuma shi ba, ina minista ga shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa, da idan aka kada aikin gona a arewa, to arewa za ta daɗe bata manta da kai ba. Kuma idan ka tayar da aikin gona ya koma daidai a arewa, arewa za ta daɗe bata manta da kai ba. Ɓangaren ta taimaka addu'a ta alheri. Amma ka kada aikin gona a arewa ya faɗi, an shekara 10 ana taso da shi kuma ya taso, a ce an zo a ƙanƙanin lokaci kuma an kifar da shi. In aka kifar da shi, to Ba yi wa arewa adalci ba, ba yi wa arewa adalci ba. Kuma kifar da aikin gona zai ƙara talauci ninki ninkin wanda ake da shi, zai ƙara yunwa ninki ninkin wanda ake da shi. Saboda haka lalle ya kamata a ce shugaban ƙasa, bajet ɗin noma da ya taɓa, in shi yasa ba a ba manoma taki, ya dawo da bajet ɗin nan a cika, ya zama na cewar a raba taki. Ga damuna ta riga ta yi nisa, damuna ta yi nisa yanzu. Ya kamata a ce a dawo da wannan bajet, a gyara aikin gona, komai ya tafi daidai. Amma a haka yanda ake, a gaya maka kayan ya fada kasuwa daidai ne. Paddy rice, kamar shinkafa can biyar da yake aka yanko ta kwanakin can 53,000, amma yanzu 40,000. Wannan zancen ni ne ma ina hawayen zuci na sayar, ban yi hawayen fili, ina kukan zuci na sayar, ban yi kukan fili ba. To 40 40 da aka sayar, 40 40 aka sayar. Kuma takin da za ka siya 38,000, 39, yanzu sai daga 55 ko ma 60. Malam, kaga ya zama rana zafi inuwa kuna. Ka gani? Saboda haka ina kira ga mai girma shugaban ƙasa, tunda shi mutum ne mai saurarai in ya ji kuka kuma ƙoƙarin ya ga zai gyara. To ina kira ga mai girma shugaban ƙasa, aikin gona idan ya faɗi, to ba mu da wani, babu wani abin da zai ce wa mutane. Bayan wannan kuma subsidy dai kullum nake faɗa a wannan talabijin ɗin, ina faɗa don mutane kansu ya waye, kuma kada su dinga ganin a arha kunu ba gaya, arha kunu ba gaya. Ka taɓa sayan kunu mai gaya ko ba? To arha kunu ba gaya, ka sha kawai ba zai riƙe ma ciki, amma inda gaya zai ɗauke ka wani lokaci. Kar a ce ana zuwa waje ana sayo shinkafa a gonakin mutanen waje, ana siyo shinkafa a wajen jama'ar mutanen waje, ana siyo shinkafa a wajen kamfaninnikan mutanen waje, ana siyo shinkafa a ƙasar da ake ɗaukaka sunanta cewa ita mai noman shinkafa ce. Mu kuma duk nan manoman mu ana kifar da su, gonakinmu ana kifar da su, ainihin kamfaninnikan mu, sunan ƙasar mu mai cin bashi. Gwargwadon iko za mu iya riƙe kanmu. Saboda haka muna kira ga gwamnati ga kuma wanda zai ya kada aikin gona, jama'a mu ma mu ƙoƙarin mu ga kowaye mun kada shi, kuma duk wanda ya kada arewa mu yi ƙoƙarin mu ga kowaye a taƙaice shi ma mun kada shi. Amma wannan shugaban ƙasa da Allah ya bamu, Allah ya kare shi, ya kare mutuncinsa da lafiyarsa, ya ba shi ikon cikawa arewa alƙawuranta. Inda ya cikawa arewa alƙawura, to ai ba mu da abin zaɓe kamar shi, don kaman mai tausayi ne, mai kirki ne. Kaga misali wani ƙanƙanin wani watakila ina jin a rediyoyi ana sa irin ra'ayin jama'a ɗin nan, kowa ya faɗi ra'ayinsa, dan me aka ba mutane, aka ba 'yan matan nan dala 100,000 ɗari, dan me aka ba su OAN, dan me aka ba su gidaje? To waɗanda ba su san me siyasar duniya ba, ba san me siyasar ƙasa ba. A wajen ɗan bal dala 100,000 wanda yake fitacce international ai ba komai ba ce. Yanzu wani yaro da aka siya a Saudiya kwanan nan, wani je suna tim ɗin Ronaldo nan da kake da labari, dala miliyan 120 da wani ba ka saya, dala miliyan 120 da aka sai wannan yaro. Idan ka ce dubu ɗari ɗari za ka cire dala 100,000, to dubu nawa ya ninka wannan mata, ya ninka wannan yara. Kowace yarinya ka ba 100,000, wancan yaro shi kaɗai ya ninka ta sau 2,000 ko. Saboda haka wannan ai wani abu ne da za a kare darajar ƙasa da matsayin ƙasa da kuma ɗaukakar ƙasa. Amerika da me ta suna? Amerika da wake-wake da sai boxing ɗin nan da ball ta hannu ta waye, duk inda ta ji gwani a duniya ta ɗauke shi ta kawo. Duk wanda kake ji ana faɗar sunansa Amerika, ba su da yawa Amerikawa, duk kawo su ake. In kuma Amerikawa nasu ne, wake-waken nan da su mai su suka fito da, amma aka san waye Amerika. Saboda haka muna kira ƙwarai da gaske A sha'anin aikin gona ya fa abu fa yana neman ɓaci. Ya kamata mutanen da gwamnati take taimakawa da taki, ya kamata a juyo a taimaka musu. Ya kamata mutanen da suke supply na taki da na sauran kayan ciyawa, sauran kayan amfanin gona, ya kamata abin da suke nema a ba su kuɗinsu, a ba su kuɗinsu su ci gaba da aiki. Ai Najeriya ƙasar mu ce, in baka ba da hannu an gina ta ba, ai mutum kayi bashi, in ji mutanen Ghana su ce wai kayi bashi. To in baka taimaki ƙasarka ba, ina za ka taimaka? Saboda haka kuma ina so dai a tsaro da ban fita daga cikinsa ba na dawo magana aikin gona. Wasu jami'ai da ake ganin su da kima da daraja da mutunci, a yanzu ake ganin su, ake ɗan ganin su suna da ɗan dama dama, sojoji, ko ba haka ba? Sojojin nan, mutane masu shiga wai su masu fashin baki, sai ka ji mutum ya daƙile murya yana cikin air condition yana la'antar sojoji ko yana la'antar jami'an tsaro. Ya kamata dokar da sojoji suka fa su ba ta ƙarfi. Duk mutumin da ya yi zance irin wannan na fashin baki, ko ni ne a kamo ni a kai ni barikin soja na yi bayani me yasa na ce kaza, me na gani na ce kaza, me hujjata na ce kaza. Amma mutane wayannan ba sa yaban ƙasarsu kullum, ba sa yaban jami'an ƙasarsu kullum, sai dai cin mutunci, sai dai zagi, sai dai renuwa. Sai a kawo wani ɗan ƙanƙanuwar ƙasa kurciya bata kai ko Jigawa ba ta kai ba. In ka ji an ce Kano State, to ai babbar ƙasa ce, ko Jigawa ba ta kai ba. Amma za ka ji wani, sai ka ga wani wanda bai san me ma duniya take ciki ba, ko su kuma yake yabo, ko kuma su bataliyar ƙasar su gaba ɗaya ta sojoji ba ta kai ta Kanan nan ba ma, amma sai ji ko kuma su yake yabo, su ne mai kaza, su ne masu kaza. To saboda haka muna kira ga kara a bari siyasa ta midiya, siyasa ta yanar gizo ta shiga cikin sha'anin sojoji. Sojoji a harkar su babu siyasa. Idan siyasa ta shiga hannun sojoji, yadda ka san ka ɗau garwashin wuta ka jefa su a gonar yayi, to haka siyasa za ta rarraba sojojin ƙasar nan tamu, kuma ƙasar nan tamu ta shiga cikin abin da ba za a iya maganin su ba, sai dai Allah zai ji maganin su. Saboda haka kar a yarda, kar ku yarda sojoji, wayansu mutane da ake ba kuɗi ta wani gefe ko ya zama na cewa su mai abin siyasa, a zagi sojoji, a wulaƙanta su, a ce musu kaza, a ce musu ba za ka ce komai na arziki ba, duk nasarar nan da ake ba ka ce ba. Saboda haka ina kira ga sojoji, kuma wannan layin kar ku yarda a mayar da fagen ku fagen siyasa zai ya matsa Najeriya, domin masu maganganun nan ba wani abu suke nufi ba, ƙananan sojoji suke zugawa, ƙananan sojoji suke zugawa su tayar da ƙayar baya na ko'ina. Kuma kowane ƙaramin soja ya dinga ganin gaskiya mutanen nan yan midiya gaskiya suke faɗa, ƙarya ne. Ƙasar in ta rikice, kai wurin da ka rena kake ganin ba komai ba ne, sai an kai mutum filin da wurin da zai kwanta ba shimfiɗa tabarma babu, kuma ma ka same shi a filin Allah ne, ba gidan sauro, ba wurin tafiya banɗaki, ba wurin ba komai, za a kai mutum filin Allah yana gudun hijira. Biredi za ka ji ana rabo, mutum sai ya tafiyar kilomita 5 don ya je ya karɓo biredi na gudun hijira. To mutane mu ɗaukar Najeriya, mu Patriotic Elders, a Network for Peace and Justice, kullum muna kira mutane mu san ƙasanmu ƙasanmu ce. Duk abin da ake ciki, kawai abin da za mu yi, in sojojin ne muka ga wani abu muna son mu gaya musu gaskiya, mu rubuta a rubuce. Su kuma sojoji in aka ba su a rubuce, kar su tsare mutum da bulala, su karɓa su karanta. In shawara ce mai kyau, ni dai zan ba da shawara, Abdul, kai zan baka kai musu.
Tsakanin da su akwai nisa, dakta, sai dai mu ba su ta kafar watsa labarai.
A sa ka mota. Saboda haka a ba su shawara a rubuce, a ba su shawara a abun nan, in suka duba suka gani sai su gyara. Amma ka shiga soja kana yayata soja, yanzu ka je ka bar ka yayata sojan su ko Chadi ko Nijar ko Benin ɗin nan ko duk ƙasashen nan na Faransa, wallahi an ka je ka zagi soja ɗaya, to ko lalle sai abin da Allah. Saboda haka mu ba Turawa ba ne. Turawa da suke ta su zuga mutane yanci yanci, to ƙasar ku ba ta da yancin da za ku rusa ta, ko mutanen da suke zuwa su kare muku yancin da za ku rusa su, Su ba su da 'yanci. Saboda haka a kiyaye wajen jami'an tsaro, kada abin sakaka. Na'am.
Saboda to masha Allah, da dai haka za mu je hutun rabin lokaci, alabashi da zarar mun dawo kuma za mu duba alkawuran da shugaban kasa ya yi wa arewacin Najeriya, musamman wato a ɓangaren abin da ya shafi wato gyara wato masakun nan na arewacin Najeriya da kuma ci gaba da haƙo wato man fetur na Kolmani wanda yake kan iyakar Gombe da Bauchi. A yanzu da mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo, masu kallon mu, shirin siyasar mu aiki da ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kuna jin hirar tamu tana kasance tare da Dattijo Dr. Bature Abdulaziz, masani akan tattalin arziki, mai sharhi akan lamuran yau da kullum, wanda sun ga jiya, sun ga shekaran jiya, kuma gashi nan yau ana damawa da su. Za mu je wata rabin lokaci, da zarar mun dawo kuma shirin sai kan sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna bai da mutu farkon shirin, kun je da tattauna da ke kasancewa tare da Dr. Bature Abdulaziz, wanda muke tattauna da shi ta manhajar Skype daga jihar Kano. Dr., barkamu da dawowa ta cikin shirin.
Barka ka dai.
Na'am, to alhamdulillah, bari mu kalli gwamnatin tarayya za ta farfado da wato kamfanin auduga na Kaduna domin bunƙasa masana'antu da tattalin arziki na Najeriya, inda ma har ya ƙara da ci gaban wato a haƙo mai da ake yi a wato iyakar Gombe da Bauchi na Kolmani. Shin dakta, ya kalli wannan, shin anya ba lumbu-lumbu ake so a yi wa arewacin Najeriya ko kuma shigo-shigowa zurfi tare da irin alƙawura na siyasa ba? Amma ku ne dattawa, kun ga jiya, kun ga shekaran jiya, gashi nan yau ana damawa da ku. Me za dakta zai iya cewa akai?
To, abin da zan iya cewa, don haka ni nake son Tinubu. Kai fa, kai baka son sa?
Ba na iya cewa ba, dakta.
Saboda idan ya ji an faɗi magana, yana juyowa kanta. A Kaduna akwai masaku irin su UNTL da sauran masakun da suke Kaduna. Masaku ba ɗaya ba, irin su na su Premier da suka kafa. Aka zo nan Kano, akwai wata Angel, akwai wata ta na Baba. Masaka dai za ga mutum 5,000 suna aiki. Amma a lokaci ɗaya, saboda babu shugabanci, aka rusa su. Kafin a kafa su, sai da aka kafa noman auduga ya zauna da gindinsa, ba a shigo da auduga da take feeding ɗin, take ciyar da wayannan masana'antu ko ɗaya. Audugar da muke nomawa, ita su mutanen da, shugabanni irin na da, suke ƙoƙari suke farfado da nomanta, aka kuma kafa masana'antunta. Ya zama na cewar a ƙasar nan, kafin atamfar China ta fara shigowa a ƙasar nan, wallahi tallahi sai da ya zama 70% na atamfar da ake ɗaurawa 'yan Najeriya ce. Amma yau gashi a taƙaice ba wata masaka. Ko ni nan na baka ja na ce na suna na Bature ba, to ai wata masaka ce a unguwar mu can cikin gari, sanda aka yi ta, to sannan Baturen masaka. To ni ma da sannan duniya bata dafa ni da zama baki ba. Ina yaro ne ba fari ne ya ke ce ba Bature, Baturen masaka. To duk waɗannan masana'antun saƙa da na Kaduna da na Kano, akwai sa Ibadan da Lagos da yawa. Amma mu ai aka fi cuta, tunda mu aka cuce mu, ba a kafa mana wani gurbin da zai mai wannan gurbin, sai a bar mu kawai. In ka je yanzu UNTL, ni ko gobara aka yi ma, sai dai ka dinga ganin kashin ƙarfe kawai za ka dinga ganin kana wucewa. Haka ta baban nan, haka Angel ɗin nan, Angel ɗin nan, Alhaji, dan girmanta, ka san city room To wallahi tallahi Alhaji, injina da yake ba ma'aikatan nan wuta guda uku, kowanne ya kusa girman sitirin, sai da tsani ake hawa a zuba masa mai saboda girmansa. Amma duka wayannan masana'antu gaba ɗaya zama babu. Yanzu duka abin da za a kawo 95%, 95% daga China ake kawo. Dama waɗanda ba ma iya saƙawa, waɗanda ake daga England ake kawo su, super wax irin su wane ne, su daga England ne, in ba ma su wax ba da su ba su fi su uku ba, amma kowace atamfa ana saƙa ta a Kanan nan, amma wai ai a nan Najeriya nan, amma wai sai da aka kai yanzu ɗan Najeriya ne wai zai tafi Ghana siyo atamfa. Ka ji abin kunya, ɗan Najeriya zai tafi Ivory Coast, Cote d'Ivoire a ce za a siyo atamfa. Ka ji fa wannan fa dama ko kuma atamfan Najeriya, Allah Allah, a class ɗin ta China da take zuwa, ta Najeriya wallahi ta fi ta China kusan ninki. Idan ka sai atamfar Najeriya ta Najeriya, idan ta China za ta yi shekara 2 a gunka, to ta Najeriya za ta yi shekara 3, kuma bata kode ba ko bata canja ba, za ka ganta pure cotton. Amma duk wannan dama da muke da ita yanzu an bari China ta ƙwace ta. Ba cotton ɗin ba ma, za ka ga duk wata atamfa da ka gani fiye da rabin ta roba ce. Za ka ganta radau sun zana ta, amma fiye da rabin ta roba ce, ga kuma tsada. Saboda haka muna godiya ƙwarai ga mai girma shugaban ƙasa. Mu dai muna son wayannan ƙoƙari nasu da yake yunƙurawa, su tsaro, su man fetur ɗin, su masaƙun, su aikin gona, ya zama kafin shekara 2n nan tasa ta ƙare mu ga irin ƙoƙari da yunƙuri da yayi, su railway, su gas. Ka san gas shine mai taimaka masana'antu ma fiye da lantarki. Ya yi ƙoƙarin a gaba an kawo mana shi Kanan nan. To lalle insha Allahu rabbi, na gaya maka, mai girma shugaban ƙasa shi za a zaɓa. Amma dai in dai zama na cewa a ban ba su samu ba, to mu ba wanda za mu wayarwa da kai. Mu dai da muke da baki kanmu ya waye, ba zan zaɓa ba, amma dai ba zan ce ka zaɓe shi ba. To ai Alhaji, arewan nan ai da ita muke takama. Ko kana da takama da abin da ya fi arewa? Banda Allah ba kake eh to na.
Na to wannan haka yake. A dakta, bari mu kalli wato yajin aikin malaman, wato yajin aiki abin da ya shafi wato likitoci a ƙasar nan. Me za ka iya faɗa malaman jinya?
To yajin aiki da shafi likitoci, wani lokacin a hukumomi, wani lokacin hukumomi, na san aiki ne ke hukumomi yawa, amma kuma mai haƙi ai ba dama ka danne masa haƙinsa. Likitocin nan kun ga fa yadda suke ƙoƙari, kuma likitocin nan kun gan su, in ba Philippines ba, ba wata ƙaramar ƙasa a duniya da tafi Najeriya yawan likitoci da injiniyoyi da likitoci, ba wacce tafi Najeriya. Amma rashin kama wannan da ƙarfi, za ka ga likitocin namu sai fita suke, sai fita suke. Duk ƙasashen nan da muke zuwa, ake zuwa rashin lafiya, wallahi tallahi sai ka bar nan ka tafi kana jin ka je Ingila ko America, sai ga likitan da zai duba ka Bahaushe ne ma yake tambaya ka, to wane, me yasa ka zo nan asibitin wane kaza ba, asibitin wane kaza? Ai in ba dan sha'anin kayan aiki nan da suka fi mu ba, mun fa fi su ƙwarewa, mun fi su tsayawa akan aiki. Haka duk likitocin suke fita. To muna kira ga likitocin su ma, da likitoci da injiniyoyi da muke da su a ƙasar nan, gwamnati ta zubar da su abundance, kuma kowace gwamnati ta zo ba ta ba su kulawa. Ba wai wannan gwamnatin ba, kowace ta zo ba ta ba su kulawa. Da ana ba injiniyoyin mu kulawa, yanzu ba kunya ba ce a ce Najeriya ta tafi Brazil sayan jirgi ko ta tafi Brazil sayan mota? Ai kunya ce. Brazil ɗin me? Brazil ɗin me? Mun fi su arziki ko mai ma mun fi. Amma wai sai ka je an tafi Brazil sayan har da jirgin sama har da waye. Saboda haka da injiniyoyi da likitoci muna kira da gwamnati, waɗansu ayyukan da ba su zama dole ba a dinga rage su, ana kula da wa'anda suka yi aiki da jikinsu da jininsu, ana kyautatawa gwargwadon yadda za a iya yi. Kuma su kuma ma'aikatan su duba su gani, kowace ƙasa akwai irin ƙarfin da za ta iya ɗauka. Ba dama ka ce a ƙasa kaza ana biyan Ma'aikaci 50,000, mu ana biyan mu 30,000. Ai ƙarfi ƙarfi ne. Inda gidan mutum ya ka taso gidan mutane, wani gidan in ka aka dafa ɗumame da safe aka ba yaro, sai ba dai zai zagi ba, amma sai ya taɓa cewa to shi ai tuwon masara ma bai taɓa cin sa ba. Amma wani gidan aka gama ɗumame da safe aka zo aka raba wa yara, ai murnar da suke da tsallan da suke. To haka rayuwa take, inda wani yake zai iya kaza, cefanen wani, Alhaji Abdul, a rana ɗaya sai na 15,000 a rana ɗaya. Amma kai yanzu ai ka baka fiye da 5,000 a rana ɗaya. Baka gode Allah ba?
Alhamdulillah.
Ka ce ka gode Allah.
Alhamdulillah.
Kuma comfortable, babu abin da ya dame. To haka rayuwa take. Ba dama ka ce a wuri kaza ana kaza, bari mu bar nan mu tafi wani waje. Akwai wani shugaban kasa, irin tarwatsewa masana'antun nan, gashi da furfura fuskarsa, amma ya dinga ɗiban masana'antunsa yana kaiwa Ghana, yana kafawa a can. Wai Najeriya ta rikice. Kai fa shugaban kasa ne, kuma a ce wai kana ɗaukar Najeriya tana rikicewa, kana ɗaukar tubalin da kana kaiwa wata ƙasa? Ai bai dace ba. Saboda haka ni dai, mu dai ba wani abu muke, muna kira ga ainihin mu dinga sanin Najeriya ita ce tamu, Najeriya ita ce ƙasarmu. Dole in ba mu nutsu mun daidaita kanmu, mun saita kanmu ba, Najeriya ba za mu same ta yadda muke so ba. Tilas malamai da suke ta faɗace-faɗace suka kunyata arewacin Najeriya, 'yan siyasa da suke ta faɗace-faɗace a tsakanin suke kangara yara, maimakon su sa yara a hanyoyin arziki, hanyoyin ilimi, a taƙaice sai dai sa hanyoyin shaye-shaye, faɗace-faɗace. To don Allah don Annabi, mu a arewa wannan ba tarbiyyar mu bace. Tarbiyyar mu tarbiyyar Qur'ani, tarbiyyar mu tarbiyyar hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To mu fita daga irin wannan inda gaske muke muna son arewa mu ta dawo yadda take. Idan kuma masu faɗace-faɗacen nan, 'yan siyasa ko malamai, suna ganin ribar su a faɗace-faɗacen suke, to sai mu musu addu'a, kuma mu musu addu'a mai kyau. Dan wancan satin kaji na ce za mu yi wa wani baka addu'a, to sai mu musu addu'a mai kyau, Allah shirya mana su, domin in ba su shirye ba, 'yan siyasa ba su shirye ba, malamai ba su shirye ba, arewa mu fa da shauran gyara, jila sai sun shiryu. Allah shirya mu.
Na'am. To wannan haka yake. A gurguje dakta, saura mana minti 6, ba mu san me dakta zai iya bayyana mana a cikin minti 6 nan da ya rage masa ba.
Yake mu a yi haƙuri, kar ƙungiya ta nake Patriotic Elders Network for Peace and Elders ɗin nan, muna kira ga tilas yanzu ta mu gudunmawa wannan mun baya da ita gidajenmu, yaranka me suke yi? Suna shiga faɗan daba da barayin waya a cikinsu? Yaranka me suke yi wanda yake gurɓata ƙasa? Suna bin 'yan siyasa masu ba su ƙwaya? Suna bin 'yan siyasa masu ba su makami? Kowa, kowane gida, mace da namiji, kowane gida, a kullum ko a sati ka dinga checking 'ya'yanka, kana sanin me suke ciki. Duk abin da baka yarda da shi ba, mace ce, su waye ƙawayenta? Namiji ne, su waye abokansa? To sai kana checking, kana dubawa, kana sanin suna kan daidai. To idan muka bi gyaran gida gida gida, birni da ƙauye, kowa ya gyaro abin daga gidansa, kowa ya gyaro cewar 419 ba mafita ba ce, kowa ya gyaro a zagin a baka kuɗi ka zazzagi shugabanni ko ka zazzagi ƙasarku ba mafita ba ce. Duk abin da mutum yake ba daidai ba, to mutum ya yi ƙoƙarin ya caje gidansa, ya je a kan me 'ya'yanka suke, ko a kan me ɗaya daga ciki ko yaronka ko yarinyarka suke. Mai duk wannan cajin da wannan ne, watakila idan muka ƙoƙarta, watakila yaranmu matasa manyan gobe, goben nan tasu ce. Tun daga yau ma muke fatan matasa su fara cin yau kuma su ci goben. Idan ba ma gyarawa yaranmu, ko da mutum yana da ilimi in baya da tarbiyya, ko da mutum yana da ilimi in baya da kyakkyawan tsari, ilimin sai ya zama ɓarna.
Saboda haka mu yi ta ƙoƙarin ganin cewar muna wayar da kan mutanenmu, muna wayar da kan 'ya'yanmu, muna sanin cewar 'ya'yanmu me suke, maimakon kuma mu dinga zama haka. Misali, kayan miya nake sayarwa a ƙofar gidana, ko ɗana ya gama karatu, to da na bar shi ya shiga cikin abokai, kullum suna koya masa shan wiwi, kullum suna koya masa shan ƙwaya, kullum suna koya masa zagin mutane, ya taho ko da komai digirinsa, ya taho inda nake sai da kayayyaki, in kirawo shi zo mu zauna, ko me nake sayarwa, dankali ne, doya ne, in kirawo shi muna wurin, ilimin ma da yake da shi sai ya ƙara kasuwancin namu ci gaba. Mahauci ne, amma sai ya zama 'ya'yanmu sai mu bar su sakaka, sai dai su taru suna shaye-shaye, suna doke-doke, suna zage-zage, suna cin mutuncin ƙasarsu. To wannan ba daidai ba ne. Kuma suna zagin shugabanni. Shugaban aka kawo shi, ko musulmi ne ko kiristan ne, ko mace ne ko namiji, ba ruwanka, shugaba shugaba ne, illa iyaka bin na gaba bin Allah. Amma dai ya zama na cewar mu bar 'ya'yanmu da matanmu babu tsari irin na addinin musulunci, babu tsari ainihin na kyakkyawar tarbiyya da aka san mu da ita, to wannan fa lalle za mu tsinci kanmu. Mu mune wa Allah godiya, mun zo mun ci kasuwa, mun kusa komawa gida. Amma waɗanda muke ji waɗanda suke su kuma yanzu suka shigo nan ta rayuwa, suke so su ci rayuwa, to dole sai mun ɗora su akan tafarki na rayuwa da za ta yi masa amfani gobansu.
To muna godiya ƙwarai da gaske da amsa wannan gayyata tamu da kai a daidai lokaci, kuma a haka za mu ja linzamin shirin sai kuma wani makon idan mai kowa mai komi ya kai. Muna godiya ƙwarai da gaske tare da lokacin ka, Dakta. Masu kallon mu duka-duka, a nan za mu da sa'aya a cikin shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan da na shirya na gabatar, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, nake fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.